Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi so.
Ga wani albishir da zan ma. Zan ƙara aure.
Mai girma Matawalle, 'yar Hajiya Nafisa ta yanke jiki ta faɗi.
Wai me ke damunta ne?
Saboda aikin da take yi ne.
Amma wannan wani irin aiki take haka? Wanda za a ce cikin 'yan kwanaki kaɗan har ta shiga yanayin da za ta iya yanke jiki ta faɗi.
Eh to, haka dai likitan ya faɗa. Amma kai me kake so a yi?
So nake kawai yanzu in magana da Umar Hashim.
Hajiya Nafisa, kin ji mai girma Matawalle so yake ga Umar Hashim.
Na shiga uku. Wannan wace iriyar musiba ce take tunkaro ni?
Kuma so kike ki ga bayan Umar Hashim.
Gashi kullum ƙara gasa ni yake.
Ba wannan ba, kin san dole a san yacce za a yi mai girma Matawalle ya janye batun zuwan Umar Hashim.
Amma ta yaya za mu goge zuwan Umar Hashim goben nan a zuciyar mai girma Matawalle?
To Hajiya Sara, ko muna da wata mafita?
Babu wata hanya da za mu iya goge wani umarnin nashi.
Ba a yi haka ba. A tambayi na kowa ko yana da abin cewa.
In dai ana so a samu mafita, dole a dawo da Jibrin, domin shi ne ya san yadda za a yi a fita.
Gaskiya ne, ni ma ina goyon bayan maganan nan. Dole sai an dawo da Jibrin da kika ce ya fita.
Kai ma fita. Fita.
Ai ba ni na karzo man barataya aka bani. Jibrin, ka ji Hajiya Nafisa ta ce sai ka ban ma'aikata, ya kamata ka bata haƙuri.
Ranke daɗe, don girman Allah ki mun afuwa.
Wallahi sai ka fita. Fita waje.
To ka ji abin da ta ce fa, na ga ta ɗau fushi.
Wai ita dama duniya na haka take?
Illar rashin gaskiya kenan, yanzu kaga asiri ya tonu.
Wallahi ƙarya ne. Dole a rufa ni, kuma dole a saya ni.
PA, kin ji cewa Umar Hashim ba zai dawo ma'aikata ba.
Da alamu dukkan wani buri da muke da shi ba zai cika ba.
Me yasa kika ce haka? Ko dai kin kare ne?
Idan har Umar Hashim ce ba zai dawo aiki ba, a tunaninka me zai faru?
Eh to, ina tunanin duk wata gaba da ake yi ne za ta zo ƙarshe.
Don Hajiya Sara tana raye, gabar da ke tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa ba za ta ƙare ba.
Umar Hashim, ka ji abin da MD ya ce?
Wai shi har yanzu bai daina wannan halin nasa ba.
Hajiya Nafisa, Umar Hashim fa ya ƙi dawowa ma'aikata, kuma gashi mai girma Matawalle ya taho ma'aikata yanzu.
MD, kawai ku kunna wa ma'aikatan nan wuta.
Jani talau ko? Ko ni ma na faɗa haka.
Umar Hashim, na ji an ce ana zargin ka da ka saci kuɗi.
Ba akanta ba ne ya saci kuɗin nan.
Yauwa, kin mun daidai, maganin mai shishigi kenan. Umar Hashim, ya abin yake?
Wallahi ban taɓa cin amanan wani ba, kuma ba zan taɓa ci ba.
To amma makulli a hannunka yake, ta ya aka yi miliyan 6 suka ɓata?
Wallahi ban sani ba.
Ƙarya kake. Akwai abin da ka shirya.
To kai in ka san akwai sa hannunka a ciki, me zai hana ka gaya mata? Na tana barazanar korarka daga aiki.
To sai me? Ku ne kuke tsoron talauci. Ni ba na tsoron wani talauci, kuma duk wanda Allah zai azarta, zai azarta shi.
To ke kin ji abin da ma yake faɗa. Na gane ba wai tsoron ki yake ba.
Zan nuna mai ni mace ce mai cikakkiyar dama, haɗe da iko da kuma izza.
Ke haƙuri, abu abin nan a hankali. Ba lalle ne a ce shi ne saci wannan kuɗaɗen da kike magana ba.
Amma me yasa kake so ka kare ɓarawo?
Kar ki ƙara kira da ɓarawo.
An kira ka da ɓarawo. Me za ka yi?
Ya isa na ce, abin nan a bi shi a sannu.
Ni kuma gashi sauri nake. Yanzu wanne za a bi? Naka umarnin ko kuma nawa?
Kin ga, ni ma fa ban sani ba.
Kai, fita waje. Kada na ƙara ganin fuskar ka a nan.
To shikenan, ni na fasa ma yin slow, na bakki da shi.
A dukiyar tawa ma sai ka nuna min gadara?
Hajiya Nafisa, wai meye babban burinki akan Umar Hashim?
So nake na ga kukan Umar Hashim, kuma na rantse sai na gani.
In dai wannan ne kar ki damu. Ba gobe ne miki alƙawarin zan kashe miki shi ba?
Ka adana kalamanka har sai gobe idan burinmu ya cika. Daga nan sai ka ɗora daga inda ka tsaya, ni kuma a lokacin zan cika maka burinka.
Kenan baki da ƙwarin gwiwa, kina tunanin zai iya tsallake tarkon da muka ɗana masa?
Bana fatan haka, amma dai mu jira mu gani yadda za ta kaya.
Umar Hashim, ka san cewa ma'aikata suna ƙoƙarin juya ma baya?
Na sani, bismillah zauna.
Ya za ka ce na zauna? Kaso 2 fa cikin 3 suna ƙoƙarin juya ma baya.
To ai ni bai dame ni ba. Idan ma duka su ukun za su ce sun juya min baya, wannan ba wani abu ne wanda ya dame ni ba.
To Hajiya Nafisa, kin ji fa abin da yake faɗa.
Malam Umar Hashim, idan ban sanya ka cikin tara ba, ni ba jinin Matawalla ba ce.
To ka ji fa abin da take faɗi. Ya kamata Umar Hashim ka ɗau mataki.
To wani mataki Umar Hashim zai ɗauka illa kawai ya bi gaskiya ta aikinta da ta saba?
To amma na ji MD suna cewa kana ƙoƙarin cura asusai ne domin muradin kanka.
Na rantse da girman Allah, ba ina ƙoƙarin cure asusai bane ba don muradin kaina.
Na dawo gare ku ƙananun ma'aikata. Kun san cewa Umar Hashim ya ajiye aikinsa?
Kun ji Umar Hashim mai gaskiya ya ajiye aikinsa, kowane hukunci kuka ɗauka?
Kai, ba mu ajiye aiki, ba mu yi, ba mu yi.
Hajiya Nafisa, kin ji cewa dukkan ma'aikata sun ajiye aikinsu sun bi bayan Umar Hashim.
Da gaske ne dukkan ma'aikata sun bi bayan Umar Hashim?
Tunda baki yarda da ni ba, bara masu goyon bayan naki su zo sai su gaya miki.
Wallahi duk wanda iyakan mu gaba ɗayan mu na cikin nan, kowa ya bar ma'aikatan mu, hatta gate ɗin ma a buɗe suka mishi.
Ina fata dai yanzu kin tabbatar.
Na shiga uku. Wannan wace iriyar musiba ce take tunkaro ni?
Ai kaɗan ma kika gani. Don ga mai girma Matawalle can ya to kawo ziyara ma'aikatan nan. Kuza mata ruwa ta fa suma.
Ranki ya daɗe.
Ta fara wata
Yawa ta fara.
Hashim, me ya haɗa ka da Hajiya Nafisa na ji an ce tana so ta wulaƙanta ka?
To an gama ina da alaƙa da ita ne? Ni ban ma san ta ba. Ban san wace ce ba.
To Hajiya Nafisa, kin ji ya ce shi kwata-kwata ma bai san ki ba.
Ban taɓa jin ina jin wani haushin wata halitta irinsa ba.
Haka kika ce? To sai aka yi mi?
Sai na ji ina buƙatar in tozarta shi. Sai na ji ina buƙatar in wulaƙanta shi.
To, kuma kin san Allah baya son masu irin wannan halin.
Kai rufe mun baki. Na san wannan karatun tun ba yanzu ba.
To, kai ka ji abin da ta ce, kai me zai hana ka risina mata?
Akan me zan risina mata? Akan me zan gaishe ta? Bayan na girme ta kuma na san waye ni. Aiki fa na zo nan gurin ba mola ba.
To kin ji ya ce shi ba zai risina miki ba.
Ya ma isa? Wallahi sai na wulaƙanta shi.
To, babban magana.
Allah, duk wasu wanda suke so su ga bayana, Allah kakka ba su galaba.
To, amma kuma na ji an ce ana zargin ka da satan miliyan 6.
Gaskiya miliyan 6 ba wasa ba ce. Za ta iya saya maka gida, ka yi kuɗi, har ma ka yi jari.
Amma idan hakan ta faru aka gane, kuma ka san za ka iya rasa aikin ka fa.
Ni fa ba na tsoron in rasa aikina.
Hajiya Nafisa, magana fa nake yi.
Waye wannan?
Ban sani ba, ke kowa ma sai kin mai izza ne?
Magana za ka gaya min?
Kin ga, ni ba nan ne ya kawo ni ba. Na zo na ba Umar kyautar da Matawalle ya bashi.
To alhamdulillah, na gode, godiya nake.
Ke, ya haka? Ruwan mene kika zuba mai?
Ruwan bayi ne haɗe da ruwan wanka na.
Umar Hashim, ka yi haƙuri, zan gaya wa Matawalle ya ja mata kunne.
Ai na san mai hali ba zai fasa halinsa ba, amma ina miki uzurin cewa ke jani talauci.
Kai, wallahi ya gama da ke, jani talau fa ya ce miki.
Tun da ya kira ni da jani talau, wallahi sai na nuna mai ni jan danƙo ce.
Wannan ai zance ne, so nawa kina za ki wulaƙanta shi amma kin kasa.
Yanzu kuma ba so nake ya wulaƙanta ba. So nake a kashe min shi. Wa zai iya?
Gani, ai ko ni ɗin nan zan iya kashe miki shi.
Idan ka kashe min shi, na yi maka alkawari zan baka rabin rayuwata.
Dakata, Nafisa!
Ya za ki dakatar da ita? Ko ke ma dai kina son Umar?
Ce maka ne ba na son Umar?
Haba Allah.